Kamar yadda ka sani, ita shi tsaron nan kanshi, babban gundarin shi jahilci da talauci. Idan mutane suna cikin jahilci, suna cikin talauci, ba abin da ba za su iya faɗa ba. To ina tabbatar maka ire-iren waɗannan kamfaninnika za su yi maganin tsaron da ake magana. Domin idan baka samar da wadata ga mutane ba, baka samar da ilimi ga mutane ba, baka samar da abin yi ga mutane ba, ko bindiga, wata irin bindiga za ka ɗauko kana harba mutane, ba za a daina abin da ake ba. Amma ina tabbatar maka in Allah ya so ya yarda, ka ba da shekara 2 ka koma ƙaramar hukumar Batsari, ko kaza ka saka a cikin daji za ka je ka ɗauke, saboda wanda zai ɗauki zai bi kazar nan da gudu, watakila akwai abin da ya fi sauƙi ya je ya samu kuɗi fiye da wannan abin kaza. Na farko dai, a matsayina na shugaban ƙungiyar manoma na jihar Katsina, da ni da duk wani manomi a wannan jiha tamu, mun fi kowa farin ciki da jin daɗin ƙaddamar da wannan kamfani. Na biyu kuma, al'ummar jihar Katsina muna taya su murna bisa yadda aka ƙaddamar da wannan kamfani, wanda yake shine na ɗaya a wannan arewacin ƙasar nan, musamman wannan shiya tamu ta arewa maso yamma. Aƙalla abin da aka ƙaddamar yau, tsakanin da Allah, wani abu ne wanda yake da muhimmanci ƙwarai da gaske.
To kamar misali, menene gundarin aikin wannan kamfani wanda ya shafi sarrafa rogo?
Ai abubuwan da zai haifar suna da yawa. Na farko ma, samar da ilimi ga jama'a, ko samar da wani abu wanda mutane ba su ma san yadda suke ba, yana da muhimmanci ƙwarai. Yanzu in ka zo ba a Batsari ba, a nan kaf jihar Katsina, in ka ce wani mutum wanda yake mazaunin nan ya ake yin garin rogo, ya ake sarrafa rogo, ya ake tace rogo. Kuma muhimmancin wannan al'amari shine fa abubuwan ingredients ɗin da za a samu suna da yawa, wanda shine babban ƙasar da duk ƙasar da ci gaba da wannan production ɗin ta ci gaba da kuma sarrafa abin da ta samu zuwa wani yanayi, shi ke kawo mata ci gaba, take kawo mata kuɗi. Na farko dai yanzu ka ga ɓawon rogon nan kuɗi ne, a garin kanshi da za a matse kuɗi ne, ruwan da za a matsa a jikin rogon kuɗi ne, ga shi kanshi yadda za a sarrafa garin rogon ga mutane cikin sauƙi kuɗi ne. So abubuwan shi ba su misaltuwa, ribar da za a samu da ci gaba da aka samu, saboda kuma dama duk ƙasar da ba ta production and processing ba inda za ta. Wannan abu da mai girma gwamna ya yi a ƙaramar hukumar Batsari a jihar Katsina, duk ɗan jihar Katsina, duk ɗan arewacin ƙasar nan, abin da za a ce Alasan barka ne, abin da za a yaba wa gwamna ne. Kuma irin wannan shugabannin ire-iren su muka rasa baya, inda Allah ya sa a ce gwamna ya taho tsawon lokaci, to tsakanin da Allah arzikin da za a samu a jihar Katsina yana da yawa.
Ya za ka ta'allaka wannan kamfani da samar da aikin yi ga matasa?
Alhamdulillah, kamar yadda na ce dama production and processing shi ke kawo arziki ga jama'a. Na farko dai aikin yin, yanzu aƙalla Allah kaɗai ya san matasan da za a ɗauka aiki a wannan ƙaramar hukuma ta Batsari. Sannan 'yan kasuwar da za su, manoman da za su sarrafa ko kuma za su koma noman rogo a wannan ƙaramar hukuma da jihar Katsina gaba ɗaya. Sannan 'yan kasuwar da za su shiga cikin hidimar nan ta sayan ɗanyen rogon ko farin rogo ko garin farin rogo ko kuma shi kanshi ainihin garin kwakin da za a yi. Allah kaɗai ya san iyakarsu. Saboda haka amfanin shi ga matasa, ga tattalin arzikin wannan yanki, da tsaro a wannan yanki, da neman zaman lafiyar wannan yanki ba su misaltuwa, sai dai abin da muka gani mu gani. Kuma duk wanda zai yi addu'a ya yi fatan alheri ga wannan jiha tamu, ya yi fatan alheri ga mai girma gwamnan jihar Katsina, domin ana tafiyar da aiki kamar yadda shugabanninmu irin su Sardauna suka zo suka tafiyar da aiki. Duk abin da ka gani a na kamfanuka da sauransu, Sardauna ya samar da shi. Amma tun daga Sardauna ya kau, babu wani abu da aka kafawa, sai yanzu Malam Dikko Umar Radda ya zo ɓaɓɓago da wannan tarihin. Yau gashi Malam Dikko Umar Radda ya kawo kamfanin da zai sarrafa garin kwaki, wanda garin kwakin nan yana ɗaya daga cikin abin da yake taimakon mai gida, yana ɗaya daga cikin abin da yake taimakon duk wani mai buƙatar ya samu abinci cikin gaugawa, musamman mu manoma da za mu ɗauko leburori su zo su yi mana aiki a gona, nan da nan ka jiƙa garin ƙuli ka ba su.
A bayanin ka ka faɗi Mahimmancin wannan abu ga matasa, ka yi maganar tsaro. Ta ya kake ga zai taimaka wajen magance matsalar tsaro ne shi wannan kamfani?
To alhamdulillah, kamar yadda ka sani, ita shi tsaron nan kanshi babban gundarin shi jahilci da talauci. Idan mutane suna cikin jahilci, suna cikin talauci, ba abin da ba za su iya faɗa ba. To ina tabbatar maka ire-iren waɗannan kamfaninnika za su yi maganin tsaron da ake magana. Domin idan baka samar da wadata ga mutane ba, baka samar da ilimi ga mutane ba, baka samar da abin yi a ga mutane ba, ko bindiga, wata irin bindiga za ka ɗauko kana harba mutane, ba za a daina abin da ake ba. Amma ina tabbatar maka in Allah ya so ya yarda, ka ba da shekara 2 ka koma ƙaramar hukumar Batsari, ko kaza ka saka a cikin daji za ka je ka ɗauke, saboda wanda zai ɗauki zai bi kazan nan da gudu, watakila akwai abin da ya fi sauƙi ya je ya samu kuɗi fiye da wannan abin kaza. Kuma abin sana'o'i da kai kawo, yanzu in ka sauke kan shi rogon nan, abubuwan da ake a jikin shi suna da yawa. Masu wankin hula ma, masu neman starch wanda za su wanke hula za su ƙaru. Masu neman starch nan da ake magana, ana abubuwa daban-daban da shi wanda ake sarrafawa. Saboda haka wannan al'amari da mai girma Malam Umar Dikko Radda a ƙaramar hukumar Batsari, a matsayinmu na manoma, a matsayinmu na 'yan ƙasa, a matsayinmu na wanda suka san amfanin production da processing, tsakanin da Allah ba zai misaltu ba a bayanan kawai da za ka wa mutane.
To
Abin da muke fata shine duk ɗan jihar Katsina yawa Malam Dikko Umar fata alheri, yawa a jihar Katsina fata alheri, kuma ya roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala ƙara ba Malam Dikko Umar Radda dama ya kafa ire-iren wannan, domin noman rogon nan yanzu ka ɗauki ƙaramar hukumar Dutse, bayan an taso daga Batsari akwai mutanen Dutse da suka biyo nan, muka muna labari da su, abin da suke jin daɗi da sauransu don garin rogon su ko kuma rogon su suka yanyanka, wasu ma da yawa har yanzu suna nan ba su saida ba. So jin daɗin da suka yi ba kaɗan ba ne ba. In ka ɗauki wajejen kudancin jihar nan, ana noman rogon nan, sai dai a ci shi ko kuma a zo a wulaƙance a saida shi.
To amma kana ganin, ranka ya daɗe, duk da ka faɗi inda suke noman wannan rogo ba Batsari kaɗai ba, kusan kuma Batsari aka ƙaddamar da wannan kamfani, ba ka ganin akwai buƙatar ƙila a faɗaɗa shi kowace shiya a mata ɗaiɗai?
To alhamdulillah, ai Malam Dikko Umar Radda mai sauƙin kai ne. Idan har wannan abin ya kwalliya ta biya kuɗin sabulu, waɗanda aka fara danƙa amanar wannan kamfani a hannunsu suka tsaya suka yi aiki tsakanin da Allah, ina tabbatar maka, ka rubuta ka ajiye, shekara mai zuwa sai ka ga mutane irin wanda suka buƙaci irin wannan an je an yi musu. Shi dama abin da yake so, ya yi abu ya biya buƙata, ya yi abu ya kasance an samu amfanin shi. Malam Dikko Umar Radda kullum, kamar yadda muke gaya mutane, mutum ne mai tafiya da ra'ayoyin jama'a, mutum ne wanda yake son ya ga abin da zai amfani jama'a, ba kwalliya ba wanda yau in babu shi babu wannan abin. Saboda haka Malam Dikko Umar kullum ƙoƙarin shi ya za a sama mutane abubuwan yi. Shi yasa ka ga wajen empowerment ɗin nan ya yi kullum akan empowerment, ko na mata ko na matasa, wani wasu abubuwa da ake yi da sauransu, kullum abin da yake ta yi kenan.
To yanzu in wannan kamfani misali ya yi tasiri ko ya yi aiki akan manufar da aka kafa shi, ya kake ganin yadda harkar noman rogo za ta farfaɗo fiye da ma yadda ake da ita da, inda ma ba a yi a koma yi?
Alhamdulillah, kamar yadda na ce ma, in dai har Allah ya sa wannan al'amari kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ina tabbatar maka manoma rogo za su ƙaru, masu sana'ar sarrafa rogo za su ƙaru. Kai daga kudancin ƙasar nan ma sai ka ga yadda za a taho ana ta'ammali da wannan kamfani, ko kuma wani ma ɗan kasuwa ya zo ya kafa wannan kamfani a wata shiya wanda ake samun wannan. Saboda mu nan a daɗin mu da jin daɗin mu, duk abin da za mu zo mu yi a nan yana da sauƙi akan abin da za ka yi a kudu. Tun daga sha'anin yadda za a sarrafa wannan abu, ko kuma leburorin da za a ɗauka, ko kuma yanayin wuri da samar da filin yin abin da labour ɗin da za a biya. Nan mu masu sauƙi ne, saboda mutanenmu suna da sauƙin kai kuma suna ba da goyon baya akan abubuwa da ake sarrafa. Saboda
Wata matsala da za ka ga ana fuskanta shine sai ka ga an kafa kamfani ko wata ma'aikata, amma wato utilizing ɗin shi, ma'ana ririta shi ko kuma kula da shi da maintenance da sauransu, sai ka ga ya ruguje, musamman kuma harkar wutar lantarki da sauransu.
Ai insha Allahu tsarin da Malam Dikko Umar Radda, na farko dai kaga wannan kamfani ya yi tasiri ƙwarai da gaske, saboda za a kafa mai, an kafa mai, akwai solar a jikin shi, akwai inganta wutar lantarki, kuma waɗanda suka jagoranci kamfanin nan ko kuma suka jagoranci sarrafa wannan kamfani, kafa shi da sarrafa shi, duk wannan abubuwan da ka faɗi an yi la'akari da su. Domin ai daɗin Malam Dikko Umar Radda, Kamar yadda na ce, aiki ne yake da ilimi, aiki ne yake da waiga, hango jiya hango yau. Ai duk yadda aka tsara abin cewa ma akasari idan gwamnati abu bai tasiri, duk an yi la'akari da irin waɗannan abubuwa. Malam Dikko, za ga cewa idan an fara wannan, su 'yan asalin ƙaramar hukumar Batsari za a nemo su su zuba jari a ciki don a samu kulawar wannan abu. Har ma na wajen ƙaramar hukumar ko na wajen jihar za a zo. Kuma ina tabbatar maka, ka ba da shekara guda ka gani, sai ka samu kamfanin rogo ko na gwamnati ko kuma na masu zaman kansu sun yawaita a wannan jihar. Tunda muna noman nan, kuma za a ga yadda kasuwa take. Kuma dama a halin da muke ciki yanzu, duk ƙasar da Allah ya ba albarkar jama'a tana da kasuwa. Saboda haka Malam Dikko Umar Radda ya yi wannan abu a daidai lokacin da ya dace. Kuma alhamdulillahi, mu jihar Katsina muna godiya ƙwarai da gaske. Kamar yadda yau ka je Batsari, ka ga yadda al'ummar Batsari suke murna, a matsayinka na ɗan jarida ya kamata ka je ka ba da labari. Masu tunanin wani abu a jibinmu ma ba a gobe ba, to da Allah su mai da kayayyakin su ajiye, sun san cewa jibin nan ba tasu bace, ta Malam Dikko ce Allah su.
To, menene saƙonka ƙarshe?
To, saƙona ga al'ummar jihar Katsina shine addu'a ga shugaba, kuma mu kaucewa mutane masu kullum rashin godiya ga Allah. Mu kaucewa mutane masu rashin godiya ga Allah. Mun je Batsarin nan yau, mun ga abin da mutane ba, mun ji kalaman mutanen Batsari da Safana da Ɗan Musa da sauransu. Amma kullum aka yi magana sai ka ji mutane saboda son zuciya. Kuma waɗannan abubuwa, maganganu da muke yi, ba maganganu ba ne wanda suke taimakon yanayin mu. Kuma Allah Subhanahu wataala yana sanar da abin da mu zukatan mu suke faɗi, to da bakunan mu suke faɗi. Dan Allah da Annabi, al'ummar jihar Katsina su taimaka mana da addu'o'i, da taimaka mana da kalamomin da Allah zai tausaya mana, su taimaka mana da kalamomin da mala'iku za su ɗauki maganar mu su kai ga Allah Subhanahu wataala. Duk da ya fi mu jin abin da yake, amma saboda zatin shi, mala'iku suka ɗauki maganganu su kai ga abin da bayan suke faɗi. To mu bayan mu bayan jihar Katsina ko al'ummar jihar Katsina, mun yarda cewa Allah ya kawo mana sauƙi, ko ana samun sauƙi. Abin da ya rage mana na mu samu cikakken sauƙi, Allah ya tabbatar mana da shi. To maganganunmu na alheri su za su sa a samu sauƙin da ake nema. Sannan kuma ina kira ga al'ummar jihar Katsina, ga gwamnatin Malam Dikko Umar Radda, ga jam'iyyar APC nan, sun ga abin da jam'iyyar APC take musu na alheri, na ayyuka wanda babu ƙaƙƙautawa, babu rana babu lokaci da Malam Dikko ba aikin jama'a ba yake. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, muna fatan alheri, muna fatan wannan kamfani da aka buɗe a ƙaramar hukumar Batsari ya kasance kafin shekara mai zuwa an ƙara buɗe wasu kamfaninnikan a wasu sassa na wannan jiha tamu, bisa la'akari da tasirin da wannan kamfani ya yi.